Jama'a masu kallon mu mabota wannan gidan talabijin na Matashiya, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Muna yi muku fatan alkhairi tare da fatan kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Dandalin Kannywood. Wannan shiri ƙayataccen shiri da yake zo muku daga gidan talabijin na Matashiya, shiri ne kamar yadda kuka sani da yake gayyato baƙi waɗanda suke a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood domin su shigo su ba da gudunmawarsu tare da yin bayani akan abin da ya shafi harkokin sana'o'insu, kama daga masu ba da umarni, masu shiryawa, mawaƙa da duk waɗanda suke da jiɓi da sha'anin wannan masana'anta. Haka zalika muna yin duba ga harshen Hausa, musamman abin da ya shafi adabi, domin mu gayyato baƙi waɗanda suka ƙware wajen rubuta irin waɗannan waƙoƙi domin su ma su shigo cikin wannan shiri domin mu ji irin baiwar da Allah ya musu. A cikin wannan shiri a wannan sati, Allah ya taimake mu, mun yi katari tare da karɓar bakuncin wani babban fasihi kuma guda daga cikin marubuta waɗanda suke rubuta irin waɗannan waƙoƙi na Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in gabatar da baƙon namu sai ku ji sunansa daga gare shi, daga bisani sai mu ɗora. Babban baƙo, a madadin masu bibiyar wannan tasha ta mujallar Matashiya, mu ne maka lale marhabin cikin wannan shiri na Dandalin Kannywood.
Ina godiya sosai sosai. To, sunana Adam Ahmad Ahmad, wanda aka fi sani da Adam Jeta. Wannan shine cikakken sunana kenan.
To, Malam Adam Adam, wannan shiri na Dandalin Kannywood shiri ne kamar yadda na shimfiɗa kaji wanda yake gayyatar baƙi domin tattaunawa da su akan abin da ya shafi wannan baiwa da basira da hikima da Allah ya ba su ta rubutu. Bisa al'ada shirin matakin farko bayan jin suna, kamar yadda ka gaya wa masu kallo, muna buɗewa ne da jin takaitaccen tarihin rayuwa.
Na'am.
Wai wane ne Adam Ahmad Ahmad?
To, ni dai cikakken sunana kamar yadda na faɗa shine Adam Ahmad Ahmad, kuma an haife ni ne a unguwar Ƙofar Nasarawa. An haife ni a unguwar Ƙofar Nasarawa, kuma a nan na girma, na fara karatu a makarantar Fadima, Fadimatu Ubaringin kenan. Nan na fara primary ɗita. So na je aji na biyar, na kusan kammala, ban gama ba, na koma Prison Staff School ta Goron Dutse, inda a nan na samu na kammala karatun primary ɗin nawa. Sai kuma na ƙara dawowa ke Nasarawa, nan ke Nasarawa 'Yan Buta, na kammala junior secondary school. Sannan kuma daga bisani sai na tafi ke Nasarawa, na ƙarasa nan, na samu Secondary school ita kenan gabaki ɗaya.
Makarantar secondary. Na'am.
So daga wannan lokacin kuma sai na ba da ƙarfi, na ba da muhimmanci akan abin da ya shafi koyar Turanci da kuma yanayin yadda zan koyi adabin baka na literature kenan da sauran abubuwa masu kama da wannan. So a wannan gaɓar da na saki, da na tafi kai tsaye kai ina ta koya wannan, na yi nasarar koyar Turanci cikin wannan lokutan, inda kafin na dawo in fara ma ci gaba da karatuna, yanda yanzu ina Jami'ar Yusuf Maitama Sule. Kafin na dawo Jami'ar Yusuf Maitama Sulen kuma na fara koyarwa a makarantar wato koyar da harshen Turanci ta Jammaje, Jammaje Academy. Daga nan na motsa zuwa Yakasai English Center, inda yanzu na kai shekara 7 ina koyarwa a ita Yakasai English Center.
A taƙaice za mu ce baƙon namu na yau wato ɗalibi ne a jami'a a halin yanzu.
Ɗalibi ne a jami'a, ina karantar BA Ed English level 200.
To, masha Allah. Malam Adam Adam, a cikin tarihin rayuwa, ban sani ba ko ba ka san taɓowa ne don masu kallon mu, ya batun iyali?
A tukunna dai iyali insha Allah.
Na'am.
Nan da wani lokaci in Allah ya yarda za a samu ai insha Allah.
To, masha Allah.
Na'am.
To, Malam Adam Adam, Malam Adam Ahmad Ahmad wanda aka fi sani da Adam Jeta.
Na'am.
Sunanka ya yi shuhura, ana ta jin ayyukanka a gari da sauran waɗanda suke mu'amalantar yanar gizo, ana ta ganin rubutunka, ana sauraron irin gudunmuwar da kake bayarwa.
Mm. Mm.
Shin yaya aka yi aka tsinci kai a cikin irin wannan harkoki na rubutu har aka fara rubuta waƙa har saƙonka yake isa ga al'umma?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, bayan na kammala secondary ɗita, na shiga harkar Turanci ne dumu-dumu, inda a nan akwai wani fiction and non-fiction writers na wata ƙungiya ce ta marubuta wanda na yi joining ɗinta tun wancan lokacin.
Mm. Mm.
Ina ga shekara ta 2013 ne a wannan lokacin. So na yi join ɗin wannan ƙungiyar a wannan lokacin, ina dubawa ina ganin yanayin yadda mutane na gabanmu kenan wanda yadda suke yin ƙoƙari suna ɗan yin rubuce-rubuce, abin yana burge ni sosai nima.
Mm.
So with time nima na samu damar da har nake iya yin rubutu a wancan lokacin.
Mm.
So wannan dai shine gaskiya farkon fara rubuce-rubuce na na Turanci ne a lokacin. Duka waƙoƙi ne, poetry, waƙar baka ce muke yi na Turanci zalla kawai muke a wannan lokacin.
Mm.
Ana yin shirin, wato ana gabatar da shi ne duk ƙarshen wata.
Mm.
Wato duk wannan ƙarshen watan idan ya zo zan yi ƙoƙarin in ga na yi rubutu wanda zan je da shi, eh, akan wani abu da ya faru wanda zan yi ƙoƙarin in ga na je da shi wannan gurin, ya zama na cewar ba a yi babu ni ba.
Akan wani sha'ani. Mm. Na'am.
To saboda haka duk wannan abubuwan muna yin ƙoƙari. To wannan shine ainihi shine farkon fara rubuce-rubuce na da na fara.
Da ka ɗaura ɗamba na fara rubuce-rubuce. To a wancan lokacin za ka iya tuna wane ne kamar jagora kake kallo wanda yake ɗora ka akan hanya, ya koya maka harkokin aka kai ga gaci?
Mm. Eh to, a wancan lokacin jagoran abun gaskiya Malam Kabiru Musa Jammaje ne, da akwai Malam Abba Musa Idris, wanda a wancan lokacin idan na yi da dama ina ba shi min editing ɗin waƙa ta Turancin, amma dai mafi yawanci na fi ba wa Malam Kabiru Musa Jammajan.
Mm. Mm. Mm.
Da kuma akwai mutane daban-daban da yake kaga abubuwan ne ana yin su da yawa, duk wata za ka yi, duk wata za ka yi, so da yawa mutane ana bayarwa.
Mm.
Malam Muzammil Ibrahim Yakasai shi ma yana yi min editing tun a wancan lokacin.
Mm. Mm. To Malam Adam, mu duba salo na shi kansa rubuta waƙa.
Mm.
Zubi da tsari da yanda ake ɗora waƙar. Na san tabbas waƙoƙi irin na baka na Hausa sun sha bamban da na Turanci.
Mm.
Ya kake yi wajen cakuɗa waɗannan abubuwa?
To, ai farko na Turancin na fara, ban ma fara na Hausan ba har sai shekara ta 2017, inda a nan ne na fara yi wa Mai Martaba Sarkin Kano na 14, Khalifa Muhammadu Sanusi.
Mm. Mm.
So daga wannan lokacin ne da na fara yi masa waƙar bakan, sai ina yin na Turanci, sai nake ganin cewar tunda na yanzu ɓangaren waƙa ce wadda nake so ina so in yi ta kuma mutane su ji.
Mm.
So kuma na Turanci da ake irin waɗannan za ga wasu ma suna da ɗan tsauri saboda harka ce ta literature, ana so ya zama na cewar abubuwan in ka riga kai wanda kake yin abun sai dai ka bar wa mutane su za su yi analyzing ɗin abun rubutun naka su ga cewar wai me ma abin ya ƙunsa.
Mm. Mm.
Dan daga wannan lokacin kai da ka rubuta sai dai ka bar wa kuma masu karantawa su su karanta ko kuma masu saurara su su saurara su ji cewar ga abin da kake nufi da ita.
Mm. Mm.
To yanzu kuma na shigo wani fanni na wanda so nake mutane kowa daga ya saurari wannan waƙar tawa ya fahimta.
Mm. Mm. Saƙon ya je kai tsaye.
Saƙon ya je kai tsaye. To
Saɓanin na Turanci mutanenmu ba kowa ne zai fahimci a inda saƙon yake ba.
ba kowa ne zai fahimta ba, kuma a na Turancin ma za ga akwai ai literary abubuwa da za ka ringa sawa waɗanda suke na ɓangaren adabi ne dai.
Mm. Mm.
Saboda haka zai zama na cewar yana ɗan yi wa mutum, ko da mutum yana jin Turanci, su irin wannan waƙoƙin suna ɗan yi wa mutum wahalar fahimta kai tsaye.
Mm. Mm.
To saboda haka sai na dawo ɓangaren Hausa, sai nake ganin cewa gaskiya ya kamata in nutsu, tunda yanzu magana ce nake so ina so in yi ta ne kuma ta kai saƙo gurare daban-daban mutane su saurara, kuma mafi yawancin wanda za su saurari waƙan nan Hausawa ne. To sanda na fara yi wa Sarkin Kano na 14, Khalifa Muhammadu Sanusi, a wannan lokacin na fara ƙoƙarin in ga na saisaita Turancin na da yake da ta Turancin na fara. Na yi da amfani da Turanci mai sauƙi, kuma ina ƙoƙarin in ga ina yin amfani da ƙafiya ta yadda za ta yi daɗi a kunnen mutane.
Mm.
To a kan su ne ma gaskiya na fara zuwa studio in fara bugowa, inda na yi ƙoƙarin na buɗe wani production ɗina da nake ce masa Jeta Productions, Wanda a nan nake in na je na yi aikin, sai a ƙasa ina rubuta Jeta Production haka, ina ɗan saki dai a gari haka, har saƙon nawa ya fara kaiwa inda ake so ya je.
Mm. Kafin mu je ga yanayin ayyukan da ka fara yi akan harkokin waƙoƙin, Malam Adam, idan ka kwatanta da waƙoƙin na Turanci da na Hausa, tunda ka fara da na Turanci, waɗanne ne suka fi wahala kai a gurinka?
To, maganar gaskiya, na Hausan ne sun fi min wahala. Na Hausa su suka fi bani wahala, saboda kafin na fara na Turancin na iya, saboda a baya na yi su da dama, na iya. In ka ce in maka na Turanci, nan da nan zan yi maka ita.
Waɗanne ka fi so a cikinsu to yanzu?
A yanzu na fi son na Hausa. Ai daga sanda na fara na Hausa na fi son na Hausa.
Okay.
Ina fara saboda a na Hausa sai da na tsaya na yi na koya na farko yaya zan iya fitar da ƙafiyoyi na abin da kuma in na yi yaya za a yi mutane su saurara su ji ta yi musu daɗi a kunne da sauran abubuwa. To sai ya zama na cewa na fi ba da ƙarfi ɓangaren na Hausan. Za ka ga yanzu idan mutane sun neme ni, saboda ka ga ba iya ɓangaren wannan ɗin na tsaya ba, ina yin su daban-daban tun daga kaga daga wannan da na fara yi wa mai martaba, sai kuma sai kamar abin ya buɗe mun ƙofa kenan.
To yanzu daga wayannan waƙoƙin naka, ai ga maciji ba ja, ga wuri ga waina, masu kallo da sauraro, kaɗan buɗe musu wasu 'yan baitoci guda biyu kafin mu je sashen talla.
Ƙwarai da gaske. To,
Na Turancin za ka yi domin al'umma su ji su saurara, ko kuma na Hausan za yi?
ai abubuwan Ai abubuwan ne da yawa.
Na'am.
Kaga da akwai na Turanci, akwai na Hausa. Ɓangaren Hausan kuma ba Hausa da Turancin, sai na da kuma ina Ingausa. Da akwai ta biki, ina yin ta biki, ina yin ta soyayya, ina yin na abubuwa da suke faruwa current affairs abubuwa.
To rera mana wata guda ɗaya wadda masu kallo za su
To wacce na fi so gaskiya, wacce na yi wa mai martaba Sarkin Kano ce, Khalifa Muhammadu Sanusi, mai suna Dashen Allah.
Na'am. Na'am.
To saboda haka ita zan raira. A wacce ta Dashen Allah wadda nake cewa: zancen jiya na ƙara dubawa, wanda na yi da harshen Turawa, shi zan jaddada da yaren uwa, kar in je a wancan nai makuwa, kan batun sama mai ba da ruwa, je ka da lafiya daidai takawa, a gunka dole ne in nuna yabawa, domin ka zamo abin nunawa, ga ruwan da ke kashe ƙishirwa, kuma dukka datti ya wankewa, kogin ilimi kadimin musulunci, ga ɗan Lamiɗo mai zubin adalci, baba ka cancanci jagoranci, ci gaba da faɗar gaskiya duk ɗaci, na san talaka kake nema wa 'yanci, ka ba mu zuma ka hana a ba mu maɗaci, wallahi baka goyon bayan zalunci.
To Adam, bari in katse ka a nan saboda za mu je sashen talla, in muka dawo sai mu ɗora.
Na'am.
Amma ka riƙe wannan tambayar, menene bambancin salon waƙoƙin da kai kake yi da waƙoƙi irin na hip hop? In muka dawo za ka ba da amsa akan wannan.
To babu laifi insha
Masu kallo, bari mu je sashen talla, da zarar mun dawo shirin namu zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga sashen talla. Yanzu wannan shiri namu na dandalin Kannywood zai dora. Adam Ahmad Ahmad, in ka riƙe tambayar da na yi kafin mu tafi sashen talla, na tambaye ka yaya bambancin salon waƙoƙinka yake da waƙoƙi irin na hip hop.
Na'am. Eh to, a maganar gaskiya da akwai bambanci sosai sosai ɓangaren waƙa irin tamu wanda za ka yi. Mu na farko kaga ba a sa kiɗa. Abu na farko, waƙa ce rubutacciyar waƙar baka ce da ake yi na farko, sai dai ka ɗan samu ɗan wani accompaniment, ɗan wani ɗan busa kaɗan da ta ɗan taso domin ya zama na cewar an saƙon ya je yadda ya kamata.
Saƙon ya je yanda ya kamata.
Sannan in dai za ka yi wannan ita irin wannan waƙa ta baka, ba za ka yi dabarar waƙa ba. Ka san akwai 'yan dabarun waƙa a hip hop kuma da sauran waƙoƙi ana yin su, wanda za ga wani gurin kawai za a ɗan yawwa a ɗan yawwa a ɗan yi wani abu ko wani gurin ma a shige kawai ta cikin kiɗa a yi wa ɗan mai sauraro wannan wanda ma bai san kawai.
Markaɗa a jawo wani abu don a samar da ƙafiyar da ta dace. Na ji kuna cewa dabarun yaƙi a waƙa.
Eh, yawwa, dabarun yaƙi ne.
Na'am.
To dabarun waƙan nan, to shi wannan in dai za ka yi zancen za ka fitar kawai zunzurutun saƙon za ka fitar, ba za ka tsaya ka yi wani kwana-kwana ba ko waye, saboda babu kiɗan da zai ɓoye maka wata 'yar almundahana da zan ce ne ko mene da za ka iya yi a cikin waƙa ko wani abu mai kama da haka. Saboda haka magana za ka yi kai tsaye. Kuma za ka kamar a hip hop ana irin zube haka, ana zubo kalamai, ita ma wannan kuma haka ake yi. So amma gaskiya da bambanci, saboda shi wancan rairawa ake yi, wannan kuma ban san bambanci da zan ce, wannan reciting ake yi. Kaga akwai bambanci tsakanin singing da kuma recitation. Wannan reciting ɗinsu ake yi, ba wancan kuma singing ake yi. To saboda haka wajen salon rairawar da bambanci, wannan kamar
Rerawa ake, wannan kuma karantawa.
Karantawa ake.
Amma yana da alaƙa, kamar yana kamanceceniya da hakan, shine tambayar da nake so ne.
Eh to, Eh, ba za ka ɗan rasa su da kamanceceniya ba, saboda kaga dukkan su waƙoƙi ne. Waƙoƙi ne wannan, kuma waccan tana da ƙafiya, wannan tana da ƙafiya, waccan tana ɗauke da saƙo, wannan ma tana ɗauke da saƙo, sai dai bambancin su waccan babu kiɗa, wannan babu kiɗa, waccan da kiɗa. Wannan gashi nan dai abubuwa daban-daban. Kaga literary devices, abubuwa da zaka ringa sassakawa a wannan sun fi yawa. Abubuwan adabi, abubuwan da suka shafi adabi da sauransu an fi saka su a irin waɗannan poetry da muke yi. Amma a can za ka
Waƙoƙinka na Turanci waɗanda kai kuma al'umma suka karɓe su suke jin su yanda ya kamata, ka taɓa yin ƙoƙari ka kalli irin wannan waƙoƙin sai ka dawo da su harshen Hausa ka fassara su?
Gaskiya sai dai saƙon da na bayar a isar a waccan sai in dawo da shi wannan.
Isar a can. Sai ka dawo da shi harshen Hausa.
Amma a ina ainihi ba zai ma yiwu ba ni a guna ban zai sani ba ko sai dai in kalli kawai central idea da na yi amfani da ita a waccan sai in dawo da shi a Hausan.
Amma ba kwai da kwai irin abin da ya faru a can.
Kuma dai a hakan ma ba da yawa nake yi ba. Don kawo ko a wannan ta Mai Martaba da nake cewa zancen jiya na ƙara duba wanda ne da harshen Turawa, shi zan jaddada da yaren uwa. To maganar gaskiya shine duk abin da na faɗa a wannan ta Hausan babu shi a Turancin ma. Kawai dai na yabe shi a waccan ta Turanci, a Hausan ma gashi ina yabansa.
To a taƙaice ita waƙar Turanci irin salon da kake bi da ita ta Hausa, me bambance bambancen su?
A da ta Hausan in dai harkar wannan poetry ɗin ne, wannan waƙar bakan ne, ba wani bambanci.
Ba wani bambanci.
Ba wani bambanci saboda salon yadda nake ɗauka rera iri ɗaya ne. Saboda haka da na Hausan da na Turancin duka reciting ɗinsa ake yi.
Eh.
Saboda su yanayin waƙoƙin na Turanci kan zo, sai masu kallo su ko masu bibiya sai su ce "A, wannan waƙar tana da stanza ko tana da baitoci kaza, how many layuka nawa take da su da sauransu." Ina fatan ka fahimta.
Na fahimta.
Irin wannan bambance-bambance nake so a sanar da al'umma, shi yasa amfanin gayyata ku waɗanda suka ƙware suke da hikima a cikin fannin kenan, don al'umma su waye da al'amarin.
Akwai wata da na taɓa yi ta Turanci, sunan waƙar The Shadow. To ita na yi wa wata Fatima ne. To wannan Fatiman ya kasance tana da, a cikin harfa na Fatima za ga akwai letters guda shida ko? Akwai F, akwai A, akwai T, akwai I, akwai M, akwai A.
Na'am.
Fatima. To tun daga wannan waƙar da na yi Fatima, zai wahala ka ga na yi waƙa wadda take ba mai stanza shida ba. Daga wannan lokacin five, six stanzas nake yin waƙoƙina, saboda wannan harfan na sunan Fatima ya bani dama da in zan zo in yi sai na ɗauka, saboda kaga a gurin cewa nake na yi kafiya, nake cewa "Friendly you treat me, you are so adorable, Fatima. Amazing workability you attain even more than plumber. Tantalizingly is how I esteem your successful diploma. Innocent peaceable teenage, always watching drama. Mesmerized I was by her versatility and charisma. Amusing you are, often laughter just like my grandma. Gorgeous house-looking young lady, you are good at grammar. I can perceive the letter you delivered even without comma."
Lallai aiki ya same ka domin za ka yi fassara don masu kallon mu. Ko ba Malam Adam, to ai irin wannan kalmomi masu wahalar bincike da ma'ana, ai ba za a bar masu kallon mu a haka a tafi ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, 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 eh. Wato eh, eh.
A dunkule, menene manufar wannan baitocin, saƙon da aka isar?
To, wato wasu gwalagwalan kalmomi ne da aka shirya wa ita wannan aka ƙwarai da gaske, aka fitar aka yi wa ita Fatima, ƙwarai da gaske.
Aka isar da wadda ake jiran ta shigo gidan. Hajiya Fatima. To Allah ya tabbatar da alheri. A to tambayar da za mu yi a gaba, su irin waɗannan waƙoƙi, tunda yanzu alhamdulillah ka ce tunda ka fara na Hausa ma ka fi son su.
Amin ya hayyu ya qayyum. Mm, mm. A na fi son na Hausa gaskiya.
Wace irin gudunmawa kake ganin irin waɗannan rubutun da waƙe-waƙen suke bayarwa wajen haɓaka harshen Hausa da adabi?
A to alhamdulillah, ai na ji daɗin tambayan nan. Irin waɗannan rubuce-rubucen, ai wato ba ƙaramin haɓaka ko kuma ba ƙaramin gwaggwaɓar gudunmawa suke bayarwa ba. Ai sun daɗe suna yi, sun daɗe suna bayarwa akan a harshen Hausa da sauransu.
Mm. Mm.
To saboda haka za ka ga yanzu misali ana ta da gaskiya ba wai ni na fara rubutun waƙar baka ba, ba kuma a kaina aka fara ba. Akwai mutane da yawa sun yi, amma mafi yawancin mu za ka ga rubutawa ake yi a ajiye.
Harshe. Mm.
To ni kuma yanzu ka ga na fara yi, kuma ina zuwa studio in yi recording, kuma ina yin bidiyo za ka iya kalla, zai kuma iya yin trending a social media da sauransu. To saboda haka wannan abun ya ba wa mutane damar da za su ringa saurara, suna jin ga Hausa ana yin wasa da kalaman Hausa, ana yin amfani da ƙafiya da wasu kalamai wanda da sun ɓoye maka na Hausa ne, kuma yanzu gashi kana jin su a wannan irin waƙoƙin kuma kana amfani da su.
Mm. Musamman tunda zamani ya zo kuma duniya ce a tafin hannun al'umma, saƙonka ya fi ga a isar da saƙon kai tsaye mutane su kalla.
Zamani yauwa ya, ya fi ga isar da saƙon. A madadin da wanda magabatan mu idan suka yi sai dai su yi su rubuta a ɗan zo taro ƙware-ƙwaren taro kamar irin wancan a zo a zo a karanta, ana karanta sai a ajiye.
Mm. Shirya ko na siyasa ko abin da ya kama da haka. Mm. Mm.
Yanzu ni irin waƴannan da na ringa yi in karanta in ajiye ɗin shekara wajen 10, duk wata fa a wancan lokacin duk wata sai na yi, ban san adadin waƙar da na yi ba.
To wane ne gwaninka a cikin wayancan tsofaffin marubutan?
A tsofaffin marubuta na baka, na Hausan ko na Turanci?
Mawaƙa na baka. Mm. Na Hausan. Ai na fi karkata a kansa saboda ka fi son sa kai kanka.
Eh, eh, ƙwarai da gaske, amma gaskiya ni a ɓangaren na Turancin na sabon gwana nake da gwanaye.
Mm.
To amma ɓangaren na Hausan ni da na tashi kawai,
Mm.
ni nake yin abubuwa na don ni ban farko ban ma ga wani wanda yake yi ba.
Amma ka ci karo da waƙoƙin irin na Malam Mudi Sipikin.
Malam a sosai kuwa na ci karo da su.
To na tabbata in kana bibiyar su za ka ƙaru matuƙa da gaske.
Mm, mm,
Na ɗauka ma za ka yi faɗi sunansa daga cikin wanda Ka ƙaru da su a irin wayannan waƙoƙi na baka?
mm, mm. Eh, ƙwarai da gaske. Ba zan ce ban ƙaru da shi ba, amma maganar gaskiya shine, ni idan zaka ce min ma wata ka nuna min wata waƙarsa guda ɗaya wadda zaka ce maka in kawo maka ita ko kuma in wannan ɗinta, ba zan iya ba.
To.
Dan waƙoƙin da nake ji na da na ɗan jijji nasa, irin wanda ko an kunna a rediyo zan zo wucewa in saurara ko wani abu dai mai kama da haka.
Na'am. To a ɓangaren waƙoƙin turancin, waye gwaninka?
Amma Na farko
wanda kake koyi da shi.
Akwai su da dama. Na farko da akwai wato Malam Abba Musa Idris, wanda gaskiya ina ji da shi a wannan duniya ta waƙoƙin poetry na Turanci. Sannan kuma of course da akwai Maryam Bukar, ya Alhassan Islam. So tana ƙoƙari sosai, ita ma ina son irin rubuce-rubucenta, dai da dai yanzu na ga ita ta fi ba da hankali wajen yin ɗan takaitattu saboda ta zama babba. So da akwai bayan ita da akwai Malam Kamis, wanda shi ma muna tare da shi, da akwai Malam Musa, akwai gaskiya mutanen da yawa. Akwai su gaskiya, akwai su, akwai su.
Suna nan da yawa kuma ana ta bibiyar su.
Eh, Waɗanda ana ta bibiyar su, muna nan tare da su.
Ana sake ƙaruwa irin su Malam Mubarak Ibrahim Lawan, Dr.
Muna nan tare da su. Malam Ibrahim, aha, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ka gan su.
Muhsin da ana bibiyar su.
Da akwai Malam Amin Haruna ma, wanda shi ma kaga yana yin rubuce-rubucen nan na waƙoƙin na Turanci.
Na'am.
Saboda haka shi ma waƙoƙinsa waƙoƙi ne wanda in ka fara kalla ko in karanta kake za ga rubutun nasa is unforgettable, za ka so shi, za ka ci gaba da wannan abubuwa.
A cikin wannan rubuce-rubucen naka da kai, wace nasara ce ka samu a ciki?
To, gaskiya na samu nasarori da dama. Na farko, na samu nasarar initiating ɗin wannan Jeta Production ɗin. Na biyu kuma zan ce maka na samu nasara ta kaifin basira da nake tunanin cewar da ba haka nake ba. Amma sanadiyyar in zauna in koma in zauna in ce sai na zauna na yi rubutu instantly, yanzu daga abu ya faru, in abu ya faru a ƙasa, to kan ka ce me wannan, ni zan iya yi maka waƙa nan da nan, kaga a lokacin da yake faruwa ni ma ya wannan lokacin da za a yi waƙa za a yi sabuwar shekara za ta shigo. Na ma manta zan yi waƙa, na ma manta ya kamata ne waƙa, sai a daren da sabuwar shekarar za ta shigo na ji ana ta magana sabuwar shekara, ba wai manta ne da sabuwar shekarar ba, na ji ana ta magana sabuwar shekara za ta shigo da waye, sai nake ganin a'a, a current affairs abubuwa ina yin waƙa, ya kamata ne waƙar sabuwar shekara. A daren nan da za a yi, wanda safiyar ranar da za a yi abin, wato 20 31 ne ina ga wata, a wannan daren cikin awa ɗaya da wani abu Allah ya bani damar in iya rubuta ta daga farko har ƙarshe.
Allah ya baka fikirar da ka rubuta.
Kuma washe gari in tashi in tafi studio kafin 12n dare da za a fara murnar New Year, New Year, ni na saki tawa.
Saƙonka.
It's Adam Jeta on the microphone. A message to the new year. A ya mahaliccin dukkan nau'in halitta, sarki mai juya zamani ga kuma iko akan lokuta, mai sa shekara ta wuce sannan wata ta biyo bayanta. Aya Allah, na san kai ne ɗai mai iya biyan buƙata. To yau ma gani da ƙoƙo na, lamari na ka jibinta, ni na san bakka taɓa gazawa, tallafan kan na jigata. Gashi dai zunubaina da yawa, a yi min dan baban Binta.
To ƙalubale fa, Malam Adam, saboda yanayin lokaci.
Ƙalubale. Ƙalubale, na samu ƙalubale da yawa. Ni mutum ne wanda ban sani ba da zan ce ina da ƴar gaggawa haka, ina so in zan yi abu ni kawai nan da nan na ga na yi shi. To saboda haka lokacin da na fara yi wa mutane waƙa daban-daban ta ɓangaren waƙar biki da sauransu, wani zubin za a ga ina ta kutsa kai, lalle lallai sai na yi waƙa, na yi muku abu. Wani zubin za a ga kai da kai ya kamata a ce ka neme ni, ka biya ni, na zo na maka.
Ka neme, na'am.
Amma kawai ni saboda ni shauƙin abun da wane ne, za ka ina ta kutsa kai, ina ta wane ne.
Sha'awarka da abun,
Kuma sai mutanen ka ga suna wani ma suna jin kamar wannan zai ɓata musu biki ko zai yi wane ne ko zai yi wa, but after an zo an yi performing abin, za ka ji suna kuma kai masha Allah, alhamdu, ah kai abu ya yi kyau waye da sauransu. Babu abin da yake ƙwarara mun gwiwa akan harkar nan irin yadda mutane suke yaban abun.
So wannan yabon da abun mutane suke yi, ni dai ba zan ce maka kaga misali ai ba wai kuɗi ne da abun ba ko ba kuɗi, wato wani kuɗi nake samu ba da, amma da zarar na ji mutane suke suna yabansa, suna yabanta da na yi a ce yayi, sai in ji cewar a insha Allahu nan da ba da jimawa ba in Allah yadda abu zai zo, komai zai warware, zan ji daɗin abun nan yadda ya kamata.
Wani lokaci dama za ta zo kuma zai buɗe. To Malam Adam, abin da za mu so ka rufe da shi shine a kalli wannan shiri namu na Dandalin Kannywood na gidan talabijin na mujallar Matashiya.
Mm. Mm. Mm.
Wai wani baiti za a yi mana a waƙinmu?
Na'am.
Tunda dai ga mai abin sun zo ko? Masu abin da abinsu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Sunan shirin namu Dandalin Kannywood na gidan talabijin na mujallar Matashiya.
Mm. Gaskiya ne.
A fitan mana da koda amshi ne.
To,
Muna bin ka bashi ma biyo mu karɓi waƙanmu.
ba sai na a harka.
Masu kallo suna kallon ka ne.
To shikenan, tunda ka ce bashi, zan biya bashin insha Allah.
To masha Allah, masha Allah. Amma dai ko amshi ya kamata a ba mu.
To shikenan. Zan iya cewa faɗakarwa a ɓangaren ilmantarwa, jama'a ku nemi Matashiya. Domin a dukkanin kafafen watsa labarai ita ta zamo zinariya. Wannan kafar yaɗa labarai, wannan kafar sadarwa mai albarka, Matashiya, abar nema ce, abar kallo ce, abar son kowa.
To Malam Adam, muna godiya ƙwarai, muna fatan Allah ya ƙara basira.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci ya kamata mu kawo ƙarshen shirin saboda yanayin lokaci. Don haka muna godiya a madadin ku baki ɗaya, muna gode wannan babban bako namu. Muna fatan a nan gaba in gayyata ta ƙara zuwa za a amsa wannan gayyata.
Insha Allah.
Muna godiya a madadin waɗanda suke sa iya ido a wannan shirin, musamman jagora Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada ni da ku Amina Tahir Muhammad, da taimakon ɗan uwa Yusuf Muhammad Yusuf. Ni sunana Mubarak Hamza Adam nake cewa mu haɗu da ku a wani makon domin ganin wani sabon shirin na Dandalin Kannywood.
Ga sirrin.